A ci gaba da sauke karatun Alƙur'ani duk satin Allah, kamar rana mai kamar ta yau ta ranar Juma'a, da kuma addu'o'i wanda ake ma jihar Zamfara. Ƙarƙashin jagorancin Alaramma Gwani Ibrahim Ibrahim Zawiya Gusau, wanda shi ke jagoranta wannan majalisar alarammomi ta jihar Zamfara. Kamar yadda kuke kallo, wannan masallaci na Tudun Wada yau ma ya cika tare da alarammomi daban-daban na ɓangarora daban-daban, wanda aka raba Alƙur'ani kuma aka sauke shi. Kamar yadda kuke gani, ana ci gaba da wannan karatun Alƙur'ani inda ake halka bayan halka. Kuma alhamdulillah dai wannan Juma'a kuma Allah ya kaddara an ci gaba da wannan karatun Alƙur'ani na sauka, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya umurta da cewa duk satin Allah a yanke sa a rarraba ma alarammomi, bayan an rarraba masu sannan kuma a roƙa ma jihar Zamfara zaman lafiya. Kamar yadda kuke kallo dai, ga alarammomi na matasa da dattijai da matsakaita wanda sun halarci wannan masallaci na Tudun Wada da ke nan Gusau, jihar Zamfara, kuma sun sauke Alƙur'ani. Wannan gidan TV ya ziyarci wannan sauka Alƙur'ani da neman addu'o'i a jihar Zamfara. Kamar da kuke kallo, jihar Zamfara tana ɗaya ga cikin jihohin da ake ɗan samun matsaloli can da nan na kidnapping, banditry da dai sauransu. Amma idan aka koma ma Allah Subhanahu ta'ala, to Allah shi zai yafe wa'annan damuwoyi da wa'annan masibobi da wannan bala'i. Shi yasa mai girma gwamna ƙarƙashin jagorancin Alaramma Ibrahim Ibrahim ya ba da umarnin cewa a sauke Alƙur'ani duk satin Allah. Bayan an sauke shi, a yanke sa a rarraba naman, ba don komai ba dan a faranta ma alarammomi rayuwa kuma a ci gaba da wannan addu'o'i. To alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo, ga Gwani Hafizu, limamin masallacin Gada Biyu na Isan Mayana, wanda shine mataimaki, wanda sakatare Alaramma Jamilu Dan Magori ke jagoranci. Ga yadda dai ya bayar da bahasin shi bayan an gama wannan sauka Alkur'ani inda za a shiga addu'o'i. Masu kallon mu, ku sha kallo lafiya.
Kamar yadda aka sani, muna gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya haɗa mu, ya ba mu iko domin mu zauna a wannan masallaci mu neman ma jihanmu mafita da ƙasanmu da shugabanninmu. Wannan muna gode ma Allah akan wannan zaɓi da ya muna kuma ya ba mu dama mu yi wannan aiki. ‘Yan uwa, kamar dai yadda aka sani, wannan karatu muna yin sani tsakaninmu da Allah, ba don wani abu ba, sai dai idan Allah ya kawo wani abun, sai dai idan Allah ya kawo wani abun kuma, to masha Allah, wannan ba shi ake jira tsakaninmu da Allah, kuma Allah ya sani. Kamar yadda kuka sani, duk sati na Allah, mai girma gwamna yana ba da sadaka tasa domin a yanka shi a ba 'yan uwa mahalarta wannan karatu da ake yi. To alhamdulillah, yanzu yawa ya kai yawa, kuma jama'a ta kai jama'a. Ko da a ce an ba da sa biyar a nan, to gaskiyar magana, in dai za mu yi makan adalci, to sai dai a yi maleji, balle a ce sa guda. Don haka 'yan uwa, muna ba ku haƙuri bisa ga yanda yanayin zai taho, amma mun sani insha Allahu bisa ga tsarin da ake ciki da kuma irin ƙoƙarin da ake yi domin faɗi tashin yadda za a yi a samu an samu ƙari da kuma sadakoki wa'anda za su ci gaba da zuwa insha Allahu. Don haka muna ba ku haƙuri akan wannan. Kuma kun san komai na rayuwa yana da kyau a ce an masa tsari, shine idan ya samu tsari mai kyau, to shine kowa zai gamsu, al'umma su ji daɗi. Amma in an ba abu haka nan kara zube, to gaskiya Kowannen mu nan ba zai gamsu da abun da ake yi ba. Abun da muke roƙo dai gare ku shine wannan karatu da ake yi, makasudinsa da manufarsa shine a samar da zaman lafiya. Mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara. Sannan mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wannan jagoranci da mai daraja gwamna yake yi, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Allah ya riƙa masa ya taimake sa. Sannan kuma Allah ya nuna muna ya ƙara koma shekara mai zuwa. Kuma muna yi masa addu'a duk abun da yake yi akan daidai Allah ya ƙarfafe sa, inda kuma yake akan kuskure Allah ya gyara masa. Wannan shine makasudin yin wannan karatu a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, kamar yadda aka buƙata, za mu gabatar da shugaban wannan majalisa, Alarama Ibrahim Ibrahim, domin ya yi jawabi shamili. Daga nan kuma za mu gaya maku adadin mutanen da suka halarci wannan karatu da kuma yanda ya kamata a yi. In shawara za mu yi mu yi domin mu samu mahita, saboda abubuwan gaskiyar magana sai dole an tattauna, ba za a yanke hukunci ba. Duk abin da za a yi a wannan wuri yanzu, za a yi abu ne na gaskiya insha Allahu. Kuma muna tabbatar muku da cewa duk abin da zai zo hannunmu da izinin Allah, in Allah ya yarda to naku ne, kuma in Allah ya yarda sai ya isa ga hannunku. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaya muna cikin wannan jagoranci, ya shiga ciki. Duk inda son zuciya yake a cikin wannan jagoranci, Allah ya hitan muna da shi. Wanda kuma yake son ya ɓata wannan al'amari, Allah ya muna maganin shi. Muna roƙo gare ku cewa wannan aiki sai kun taimake mu da addu'a. Kuma muna roƙo gare ku, ɗan adam ajizi ne, babu wanda za a ce ya cika cicif in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka duk sanda an ka ga wani kuskure, maimakon a yi shiru, to muna ba da shawara ko muna roƙo gare ku, to a zo a sanar da mu bil hikima. In an ka sanar da mu, insha Allahu, ko da mutum akan kuskuren yake kuma ya san akan kuskure yake, to za mu dawo da shi. In kun ba akan kuskure bai san yana yi ba, insha Allahu zai nemi gafara, kuma za a ci gaba da wannan aiki, domin wannan aiki da muke yi aiki ne muke yi don Allah kuma domin jihanmu. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu haɗin kai. Allah ya taimaki wannan jiha tamu, Allah ya taimaki shugabannin wannan jiha tamu, Allah ya taimaki shugabannin wannan masallaci. Liman da muke tare da shi yana ƙarfafa mu, yana taimakon mu. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ba shugaban wannan majalisa, Alaramma Ibrahim Ibrahim, domin gabatar da jawabinsa. Alaramma, bismillah.
Kusan duk abin da ya kamata a faɗa ya faɗa, sai dai in ce mu gode ma Allah, mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode ma shi da ya haɗa mu haɗuwa wacce take raba da irin ta, an raba da irin wannan haɗuwar. A watanni da dama da suka gabata an yi irin wannan haɗuwa, amma wasu ababe suka ta shiga na gazawa da kuma abin nan gashi alhamdulillah yanzu an dawo an haɗu kamar yadda dama Allah shi ke haɗawa. Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Cewa Allah shine ya haɗa zukatan mu'minai, suka haɗa kansu, suka zama abu ɗaya, tsintsiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya. Wanda yake Allah yake faɗa mu sallallahu alaihi wasallam cewa da zaka ciyar da abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya na arziki don kana son ka haɗa kawunan mu'minai, baka iyawa. Sai dai shi Allah shi ke iya haɗa kawunan mu'minai su zama abu guda. To muna gode masa da ya mana haka, wanda yake duk abin da Allah zai kawo na sharafi ko ɗaukaka ko ci gaba, sai ya da falala da ganima ta biyo bayan wannan jarabawa. To muna gode ma Allah Yanda ya haɗa kawunan mu haka, Allah ya haɗa mu a aljanna Firdaus a haka. Kuma Allah ya tabbatar mana da nasara, ya ba mu cikakken zaman lafiya a wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Addu'o'i da muke ta gabatarwa kowane mako tsawon kusan shekara 2 kenan, Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana, ya kawo mana ƙarshen matsaloli a jihanmu da ƙasarmu da ma duniyar musulminmu baki ɗaya. In Allah da kamar yadda gwani liman Malam Hafiz Hadi ya faɗa cewa wannan alkhairi ne, kuma wannan haɗuwa da aka yi haka, in Allah ya da babu wanda zai ganta ba zai shawarta ba, babu wanda zai ganta ba zai nemi ya taimaka mata ba, in dai yana da abin da zai taimaka. Muna fata insha Allahu wannan haɗuwa ta zama ta ɗore, kowane mako ya zama ɗore kamar haka ko ma mu fi haka. Kuma muna fatar alkhairai mutatabi'an ba iyaka su biyo da falaloli da ganima. Muna fatar su biyo bayan wannan haɗuwa. Allah ya taimaki mana taimakonsa, Allah ya ƙara haɗa kawunanmu. Mu sani abu guda ne, babu wani ɓangaren wane ko ɓangaren wane ko ɓangaren wane. Abu ɗaya ne kamar yadda ake, abu ɗaya ne kamar yadda ake da. Allah ya taimaki mana taimakonsa, Allah ya mana mafaka baki ɗaya. Kamin rufewa, ga limamin manan, shugaban mai girma Imam Liman Yusuf, ya kamata ya ɗan jefa nasiha walau kalima.
Matsalar mura. Illa dai don Allah sai a saurara ɗan abin da zan faɗi. Don ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Kada kana magana nan, wasu suna magana can, sai zama magana da za ka yi ba ta da amfani. Wato jiya na yi nasiha irin wannan game da musamman duk abin da mutum zai yi, ya yi saboda Allah. Idan ka yi saboda Allah, to abun nan zai ɗore, sannan kuma ko baka ga moriyar komi ba ga rayuwarka nan, to idan ka haɗu da Allah zai baka sakayya ta wannan abun da ka yi saboda shi. Amma idan ya kasance ka yi shi ne don wata manufa, to yana yiwuwa ka samu manufan nan, ka samu biyan buƙata. Yana yiwuwa baka samu biyan buƙata ba kuma Allah bai komi da aikinka. Don haka yan uwa, ina muna tuni, wannan karatu da muke yi mu yi shi saboda Allah. In za ka baro gidanka ka zo wurin wannan karatun, to ka shirya cewa don Allah za ka zo ka yi shi, ba don tsoka da za a baka ba. Yan uwa musulmi, da yawa akwai wa'anda tsakani da Allah, tsakani da Allah akwai wa'anda tsokan nan ka kawo su. Saboda haka don Allah kowa ya shahe zuciyar shi daga wani abun da zai samu, ya yi saboda Allah. Idan ka yi saboda Allah, Allah yana da san ma da zai baka, ba ma magana tsoka ba. Idan kuma ka yi saboda tsokan nan, to yana yiwuwa baka same ta ba, kuma Allah bai anshi aikinka ba, ka ɓace ɗari, ka ɓace ɓari. Saboda haka don Allah mu gyara niyyarmu. Yanzu kawai da misalin Liman Hafiz ya yi bayani nan cewa abun da aka ba yanzu idan muka dibi yawanmu, ko abinci za a ce a dahike da sannan a zo nan ne a zauna a ci, wallahi wani sai ya rasa tsoka. To balle mutum ya yi tunanin yanzu ai an ba da sa shi ba a bashi ba, ko kuma za a bashi kaso kaza. To gaskiya wannan tunanin mu jaye shi daga zukatanmu, mu yi saboda Allah, mu ebe zargi, mu ebe tuhuma. Kamar yadda wani malami yake cewa ala ayyi halin shi tuhuma mummunan zato shi yake sanya ƙiyayya kuma ya kore taimako tsakaninku. Ina jin.
Sun ka san ba su iya karanta Qur'ani tsakanin su da Allah su ba ansa.
Yawwa.
Akwai su da yawa.
Sannan kuma Alhaji ya yi tunatarwa cewa don Allah, don Allah wanda ya san bai iya karanta Alƙur'ani ya ba an sa takardu ya koma gehe ya kamar karantawa ya kai. Muna dibin mun sauke littafin Allah a cikin haɗuwar mu, amma ya zama sashi an ka karanta. Wanda ya san bai iya karantawa, ina sa ran dai babu wanda bai iya karanta ƙul huwallahu nan, sai ka zauna gehe kai ta karanta ta. In ma ka karanta ƙafa uku to ka cike Ƙur'ani. Illa ga lada da falala kuma ba a tsere ma wanda ya karanci Alƙur'ani. Saboda haka ala ayyi halin dai ni tunatarwa ta, to mu yi saboda Allah, mu yi saboda Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka iya wadata mutane da abun hannunka, amma kana iya wadata su da huskarka. Ka saki huska ga kowa, ka yi kyakkyawan mu'amala da kowa, sannan ka ɗebe girman kai ga rayuwarka. Amma ya zama mutum ya biyo tasi ya taho, Sannan kuma a bashi, in ma ya samu an bashi kason da kila ko na tasi bai hitar ba, kaga yayi ga banza. Saboda haka don Allah mu yi haƙurin rashin samun ya tsokan nan, sannan kuma mu gyara zukatanmu, mu yi abun nan saboda Allah. Manufar da ake yin ta dai, ko gwamnati bata ce a yi ba, duk wanda almajiri wajibin shi ne ya tashi tsaye ya roƙi Allah ya kawo mana mahitar wannan bala'i. Yawancin mu nan, dukkanin mu dai, ba ma yawancin mu ba, dukkanin mu almajirai ne. Almajiri bai da harkar da ta wuce noma da kiwo. Ga muna yanzu akwai wanda ya kai shekara 5, akwai mai shekara 4, akwai mai 3, akwai mai 2, akwai mai shekara 1, da noman da kiwon sun buwaya. Wanda yau da za a samu zaman lahiya, to ina ga kila gwamnati sai ta yi janga kamin mu zauna a yi wannan karatun, saboda mutum yana da harkar yi. To amma yanzu sai zan ba harkar saboda rashin tsaro ya hana. Kaga kenan ba haƙƙin hukuma ba ne ta sa dole dole sai an zauna a yi karatun Alƙur'ani ko an yi addu'o'i. Mu kanmu wajibinmu ne mu zauna mu roƙi Allah akan wannan halin da muke ciki, Allah shi yayi muna. Don haka muna roƙo ga Allah ya ba mu kyakkyawar fahimta. Sannan wannan ibada da muka ɗaukan mu kanmu muna yi, har gwamnati tana ba da taimako, to Allah shi karɓa muna. Allah ya gwada muna amfanin shi duniyar mu da lahirar mu. Sannan kuma mu sani wannan addu'o'in da muka yi, muna sa kanmu ciki. Akwai 'yan kasuwanmu, akwai manomanmu, akwai makiyaya, akwai ma'aikata. Kuma duk muna cewa Allah ya biya buƙatocinmu. Shi in Allah ya biya ma buƙatar ka, bata haɗa abun nan da kaka tunana a baka ba? Saboda haka don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah shi muna muwafaƙa, Allah ya saukar muna da ijaba. Alhamdulillah, wassalamu alaikum.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi. Amma akwai ai.
Mu karanta Ayatul Kursiyu, laqad ja'akum da li'ilafi da ne Allah ya ba wannan jiha ta mu zaman lafiya. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. الله السماوات وما في الأرض الذي يشفع له إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Mu karanta Alam tara kaifa da li'ilafi. Wannan gwamna namu Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi. Dukkanin duk wasu masu masa zagon ƙasa a cikin wannan mulki nasa, Allah ya mashi maganin su. Allah, wannan mulki da ka bashi, Allah ka tsare mishi abunsa. Ya Allah, kai ka bashi wannan mulki, Allah kai kaɗai ka san hikimar da ta sa ka bashi wannan mulki, Allah ka tsare shi ka kiyaye shi. Allah, wannan mulki Allah ka sa ya kammala shi lafiya. Allah ka nuna mana ya koma a sakan tenuwa ya Allah. Alam tara kaifa da li'ilafi. Bismillah. Alam tara kaifa lam kasabul fil lam ja'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir rahmanir rahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Mu karanta idza ja'a nasrullahi uku. Allah ya biya bukatocin shi da namu baki ɗaya. Allah, duk wanda ya zo na, Allah ka san buƙatar shi, Allah ka biya mishi. Allah ka san bukatocin mu, Allah komi girman su komi nauyin su, Allah ba komi ba ne gare ka, Allah ka biya mana. Sallallahu alaihi wasallam. Fatawat an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu fatawat an-nas yadkhuluna fi dinillahi fasabbih. Mu karanta Falaki da Nasi. Bala'i wanda ka isko mutum da wanda mutum ka isko, Allah ka tsare mu ka kiyaye mu. Allah ka amintar da wannan jiha tamu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka. Allah kai kace mu roƙe ka. Allah, albarkacin wannan rana ta Juma'a, Allah wannan karatu da muke yi, ya Allah ka karɓe shi, ya Allah ka anshe shi. Allah ka san makasudin yin wannan karatu, mun taru mun haɗu domin nema ma jihar mu zaman lafiya. Allah ka ba wannan jiha ta mu zaman lafiya. Ya Allah, wannan jiha ta mu, Allah ka dawo da aminci a cikinta. Allah, waɗanda suka shirya waɗannan bala'o'i da waɗannan musibu, Allah ka mayar da su zuwa gare su. Allah, in suna da niyyar shirya kuma, Allah ka shirya su. Allah ka dawo mana da arzikinmu, Allah ka dawo mana da amincinmu.
Allah ka taimaki shugabanninmu, mai daraja gwamna Allah ka taimake shi, Allah ka tsaya masa ƙudurorinsa na alkhairi, Allah ka cika masa, akasin haka kuma Allah ka canza su su zama alkhairi. Ya Allah, ya Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara ɗaukaka shi, Allah ka ƙara kiyaye shi, Allah ka yarda da lamuransa, Allah ka yarda da al'amuransa, Allah ka shirya masa zuri'arsa, Allah ka ba mu arziki madawwami, Allah ka tsare mu na imaninmu, ya Allah ka tsare mu na mutuncinmu, Allah ka tsare mu na mutuncinmu, Allah ka tsare iyalanmu, Allah ka tsare mu na iyalanmu, Allah ka tsare mu na gidaddajinmu, Allah ka ba mu aminci a duk inda muke. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ansurna ala kulli ahad. اللهم احفظنا من كل أحد. اللهم اكفنا شر كل أحد. بجاه قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم انصرنا على جميع الخلق. اللهم احفظنا من جميع الخلق. اللهم اكفنا شر جميع الخلق. بجاه قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم انصرنا على جميع الناس. اللهم احفظنا من جميع الناس. اللهم اكفنا شر جميع الناس. بجاه قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. اللهم انصرنا على جميع العالمين. اللهم احفظنا من جميع العالمين. اللهم اكفنا شر جميع العالمين. بسر فاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.